الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 25 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 2 ga watan Mai shekara ta 2016. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam ibn Taimiyyat al-Harrani a Dimashki, Allah madaukin sarki ya gafarta mashi. Kamar yadda yan uwa suka sani, wannan tarihi mun ɗauko shi daga cikin littafin Rijal al-Fikar wadda fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali al-Hassani an-Nadawi, Allah madaukin sarki mai sa kayya da alkhairi. A karatukanmu a cikin wannan tarihi da ya gabata, mun ta yin tsokaci dangane da cewa Ibn Taimiyya a matsayin shi na da'iya, a matsayin shi na jagora mujahidi, a matsayin shi na mai tarbiyya, a matsayin shi na gogagge a dukkanin fannoni na abin da ya shafi fuska na da'awa, ya zama wajibi idan aka zo ana tattauna tarihin ire-irensu, to bai kamata a yi ma abin tsallan baɗake da tsimbire, a ɗan tattauna, a ɗan tsatsakura, a taka a wuce ba, sai dai a tsaya a ƙoƙarin gogar da ɗaliban ilimi su fahimci harkan da suke tunkara ba harka ce ta wasa ba. Idan misali kana jin labarin mai yiwa malam wane ya samu dukiya ko ya samu suna ko ya samu kusanci da gwamnati ko kusanci da wata masarauta, ko masu kuɗi suna girmama shi, ko kuma jama'a sun taru suna kimanta shi, ka ce to ai al'amarin malanta al'amari ne mai ci, kai ma bari ka shiga don ko ƙila ka samu irin waɗannan abubuwan. To irin waɗannan bayanai na waɗannan manya-manyan malamai, sai a gaya maka e mai yiwa ka samu, to amma kuma kar ka manta akwai jarabawa na tafi. Da a cikin tarihin Ibn Taimiyya mun ga haka, yana da kusanci da sarkin Masar wanda shine babban sarki, yana da kusanci da sarkin Sham wanda shine ƙaramin sarki da ke an san umarni daga wancan babban sarki na ƙasar Misra. To amma duk da haka kuje da ake ta kama Ibn Taimiyya ana ɗaure shi akan matsaloli da malaman gwamnati suke zuwa suke tsegumi, wanda wannan tsegumin da suke kaiwa su sarakunan nan dai kowa ya sani abin da muka karanta a baya, ba malamai ba ne. Harkansu na siyasa, harkansu na jagoranci, harkansu na sarauta shi kaɗai suke yi. Sun ba da amanan kansu da amanan addininsu ga waɗannan malaman da suka rikide suka zama 'yan son zuciya da kallon manufofinsu na duniya madadin su kalli manufan gobe kiyama. An ta kai ƙarar Ibn Taimiyya, kar ku manta a baya an kakkama shi, an ɗaɗɗaure shi. Har akan ita kanta wannan matsala da muka ƙare tattauna ta a karatun da ya gabata, matsalan saki uku a kalma ɗaya, wanda ita wannan matsala tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana nan. Haka duk wanda ya saki uku a kalma ɗaya, to annabi yana maida mai da matan ya saki ɗaya ne. Haka annabi ya ƙare rayuwan shi kaf ya koma ga Allah, haka wannan dokan take. Zamanin khalifancin Sayyidina Abubakar haka yi, haka a farko farkon shekaru 2 zuwa shekaru 3 na khalifancin Sayyidina Umar haka yi. To daga baya ne Sayyidina Umar ya bada fatawan uku a uku. Malaman da ke cewa saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne sun ƙalubalanci Masu cewa saki uku a kalma ɗaya saki uku ne su kawo ku daidai da mutum ɗaya da Sayyidina Umar ya taɓa zartar ma saki uku a kalma ɗaya a matsayin saki uku. Har yau babu. To Shehul Islam Ibn Taimiyya yana daga cikin manyan malaman da Allah maɗaukin sarki ya azurta da samun ladan wannan sunna da ya rayar na saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, wanda ba wai shi ne ya fara fatawan ba, kamar yadda muka ambata, annabi ne ya fara, sahabai suka biyo baya, haka tabi'ai, haka tabi'u tabi'in. Amma ita matsalan ta samu shahara a duniya, ta samu karɓuwa, kuma a kare ta da hujjoji da dalilai masu ƙarfi, to ba ta samu wannan ta gomashin ba sai zamanin Ibn Taimiyya. To amma kamar al'adan baya, Ibn Taimiyya ya sha wahalan wannan matsalar, musamman da ɗalibin shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya, duk da irin hujjojin da suka kawo na Alkur'ani da sunna da kuma tabbataccen ƙiyasi. To amma malaman gwamnati sun shiga sun fita, sun kai sun komo, sai da suka yi ƙoƙarin ɓata sunansu, suka yi masa ƙazafi, suka yi masa ƙage, suka faɗi abin da ba shi kenan ba, cewa lalle mutanen nan ƙoƙari suke yi su ɓata addini. Da su kuma waɗancan shugabanni suna kiran kansu da suna khalifofi, sannan kuma sarakuna ne sunan musulunci. To ga malaman da suka ce sun yarda da su, kuma ga abin da suka gaya masu. To wannan matsalan ita kanta sai da ta jama Ibn Taimiyya ɗauri. Da wannan ne nake jawo hankalin ustazai waɗanda suke tasowa, hamasa da zil na addini yana jansu, su ji cewa an ɗaura Ibn Taimiyya, an ɗaura Ahmad ɗan Hambali, an ɗaura Annabi Yusuf, an ɗaura wani, an ɗaura Albani, ka ce kai ma bari kai koyi, ka je kai tsokana ko kai zolaya ko kai zagi ko ka taɓa abin da bai kamata ka taɓa shi ba a shari'ance, a kama ka a ɗaure ka. Wannan ba sunna ba ne. Idan ka bi diddikin abin da ya faru da annabin Allah Annabi Yusuf, ba shi ya ja ma kanshi ɗauri ba, ɗaurin samun shi ya yi. Haka Ahmad ɗan Hambali bai jawo ma kanshi ɗauri da gangar ba, don yana neman suna, don yana neman ya fice, don yana neman ya ɗaukaka, kawai don neman khalif tu'rab. Ba wannan yasa suka yi ba. Abin ya same su ne mutabaqatan kawai. An gane? Kai ma ya kamata ka san haka. Domin lokacin da aka kama Mala Albani, duniya ta yi motsi, ko ta ko ina magana ake yi. Babu jarida ko mujalla ko gidan rediyo ko TV wanda ba su yi wannan maganar ba. An ta magana ko ina, ƙasan da ake da Hausa da ƙasan da babu Hausa, ƙasan da ake addini da inda babu addini, hatta asimatul kufri wal ilhad America sai da ta yi magana. An fahimci wannan da kyau ku? Domin sun turo wakilai, an zo an yi bincike, wannan wani irin malami ne. To kada kai kawai sau da kazallaha ka yi tsammanin wai duk wanda aka kama ka ɗaure wai za a san shi. A ɗaure kama maƙotanku ba sani ba, tun da dama ya ce harkar shi. Za ku ji tsoron Allah, kar ka yadda ka yi abin da za a ɗaure ka akan rashin gaskiya ko akan tsokana ko kuma kama ka baka da kyakkyawan ikhlasi. Sana lokaci ɗaya kuma tsoron ɗauri ko kisa ko cin mutunci ko ɓatanci ba kuma zai sa muna kallon sunna da ta tabbata daga annabi ko kuma mu bari don wasu ba sa so ba. Ba zai yiwu ba. Za mu yi ba cin mutunci, za mu yi babu komi. Yanzu misali matsalan jilsatul istiraha, an ta surutu a ƙasar nan, ba mu daina ba. Matsalan ajinu, don muna da hujjoji da dalilai ne da suka tabbata daga annabi. Haka matsalan halaccin cin naman doki, an ta surutu kan wannan, ba dalilin da za a ce za a bari, saboda akwai hujjoji da dalilai daga annabi ai. Haka matsalan cewa Allah yana sama, an je majalisoshin sarakuna da yawa kan wannan. Wasu mutane sun ce ba su yadda ba, amma an zo da hujjoji da dalilai cikin sauƙaƙan bayanai, babu wanda ya fitina ko tashin hankali ko abin da ya kama da haka. Haka matsalan sallan juma'a ƙarfe 9, sallan juma'a da safe, sallan juma'a da hantsi, wannan akwai hujjoji da dalilai da suka tabbata tun daga kan annabi har sahabbai har tabi'ai har wannan zamanin. Mun gano wannan da kyau ku? Wannan babu dalilin da zai sa a daina. Kuma ana yi ne ba don ana zolaya ko tsokana ko cin mutuncin wani ba. Dalili ne ya tabbata, hujja ne, kuma dole a bari, dole a yi.
In ka ce a bari, sai mu ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ba zagi, ba cin mutunci ba. Ku malamai ne, gaskiya ku malamai ne, saboda wasu sun yi malam da kai. An gane wannan da kyau ko? Dama wane ne ke malam da mutum ba jahili ba? Akwai jahilan da suka yi malamai da ku. To shikenan, sai a zo sai a yi zube ban ƙwarya ta, amma na dalili, kawo hujjoji a zuba. Ana gane wannan da kyau ko? Idan ƙarƙashin wannan a bisa kama karya suka ce za su kama wani su ɗaure, to sai Allah maɗaukin sarki ya ɗaga shi ya buwa yadda sunan shi ko'ina, irin yadda ake ma Shekul Islam Sheikh Bello Yabo. Mun gano wannan da kyau ko? Ni na san kafin a kama Bello Yabo, mafi yawancin ku ba san shi ba. Su suka ɗaga shi akan matsalan me? Abubuwan da ba sa kara sun karya ba, matsalan da bai wuce a zauna a tattauna na ilimi a gane inda aka sa mu gaba ba. Duk su gama ɗaure-ɗauren, abin ya canza ne? Ɗauri bai canza abu, kisa bai canza abu. Shi yasa matsalan zakka, matsalan cin naman doki, matsalan jalsatul istiraha, matsalan ajini ne, matsalan cire aljani ne, sallan juma'a ne ƙarfe 9, da duk waɗannan masayil ɗin, ni ban ga matsalan ta da jijiyan wuya ba, ban ga wani matsala na rigima ba. Harka ne na karatu kawai, in kana da shi ka kawo, in baka da shi kai shiru. An gane wannan da kyau? Amma sai dai ustazai kuma ku yi nazari, ku je da tsari mai kyau. Kar ya zama ka je ka fara karatu a masallacin unguwan shekara 2 da ya wuce baya, ka je ka ɗauko masu matsalan saki uku a kalma ɗaya. In suka watse suka daina zuwa, kaka ce mutanen nan kuma makiya Annabi Muhammadu ne, kaga ana karanta da su hadisi ba sa son zuwa. Matsalan a kanka ne, kai ne baka iya da'awa ba. An fahimci wannan da kyau ko? Baka iya da'awa ba. To malam, matsalan ƙarya ce, gaskiya ne, amma li kulli makanin maqal. Wannan wajen ba irin maganin da ake zuwa mai da shi ba kenan. Akwai maganin da kai baka cancanta ka yi ta ba, wane da wane da wane ne suka cancanta su yi. In kai karambanin yi, kai ba za ka yi daraja ba, maganan ma ba za ta yi daraja ba, saboda kai mai arha ne. An fahimta? Misalin wannan misalin, ka je ka sawo riga, kowane yadi naira miliyan 1 ne, kai kuma gyattai ne. Idan ka shigo cikin mutane, ba za su ga darajar wannan kayan da ka sa na miliyoyin kuɗi ba. Saboda me? Saboda abin da ke ciki yaya mai arha ne. Wannan arhan naka ya shafa ma tufafin arha. Za a ce a ai jabin wancan ne, ba za a yadda ba, saboda kai mai arha ne. Amma yau da wani attajiri wanda ya tara biliyoyin kuɗi zai sawo tufafi kowane yadi 300, in ya shigo cikin jama'a sai zai ce ai wannan yadi da gani ya kai miliyan miliyan, saboda abin da ke cikin gangan jikin wannan shi mai tsada ne, sai ya sa tufafin ya zama ita ma mai tsada. To haka abin da ya shafi malanta. Mun gano wannan da kyau ko? In kai dan tifi ne, kar ka sa kanka a cikin harkan wanda suka goge, suka kware, suka yi suna, suka samu karbuwa. In ka ce wai lallai ilalla dare ɗaya za ka yi kyakkyawan yunkuri ka tashi, kuma kai ɗan shile ne, wallahi za ka zubo ƙasa, kuma muzure na ƙasa. Ka ko baka da ƙarfin tashin da za ka koma inda ka baro, lalle ka zama kalacin buzuru. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa dole ne ustazai ku san matsayinku, kuma ku san level ɗin inda maganan ku take. In ba ka ba, sai kai ta ƙaraji, kai ta damun kanka, kai ta yin abubuwa iri-iri, kana sa ma kanka damuwa, ba kai ko ina ba, hawan jini ya kama ka, cutan bugun zuciya ta kama ka, ka kama jin haushin mutane haka siddan, ba wani dalilin wannan. Ka ba hankali. Yanzu waɗannan matsaloli na saki ku a kalma ɗaya, akwai wasu daga cikin students sun tafi da su garuruwansu, waya suke te, malam mun jefa mun yi bayani ta rikici, yanzu ya za a yi? Kun gane? Dole na rubuta muzakkarori da daliloli akan haka, na riƙa cewa zo su ansa, zai su kare kansu. Amma ni na san sun kwabo. Mu ba haka muke da awonmu ba. Ka jira, in kana son kai magana kan saki uku a kalma ɗaya, ka kai ka ga sa masu karatattuka mataki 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 a hankali, har karatun ya kai ga Bulugul Maram.
Ka zo babin aure, babin saki, za ka tadda wajen, sai ka yi duk bayanan da za ka yi a wajen, ba wanda zai damu. Don kafin ma ka zo ga karanta wannan babban littafin, ai ka karantar da su ƙananan littafin da sun karɓe ka, sun karɓi fatawanka, sun yadda da cewa kai kaza ne. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Amma mafi yawancin mutane, ya lalasaf, sun kasa fahimtar wannan duka. Ana ganewa? Allah madaukin sarki ya taimake mu. Wannan magana da na faɗi, ba muna da shakka kan fatawan ba ne. Na faɗa a karatun da ya gabata, duk wanda ya saki uku a kalma ɗaya, in har suka daidaita suna son su koma, su mai da aurensu kawai. In an ce wa ya ce, ka ce ni ne na ce, ko ba na nan, ni ne na faɗa. An fahimci wannan? Amma ana neman dalilai, ba hayaniya ba, to wannan zan zo zan bayar. Ba kuma dalilai waɗannan da muka karanta a makon da ya gabata ba. Wannan somin taɓe ne. Kamar kai ne ka ba da kuɗi a siyo rago a yanka, ka shigo gida ga mata suna suya, sai a ɗauko silin hanji a baka a matsayin ɗanɗane, ka ji ko ya ji gishiri. Shi kenan sai a ce naka rabon kenan. Ragon fa kai ne da shi. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To abin da aka baku kenan ɗanɗana ne. To jama'a, ga wata matsalan kuma, mas'alatul halafi bi talaqi wa atiqaluhu. Wannan matsalan ita kuma matsalar rantsuwa ne akan saki. To ita ma wannan matsalan ta ja an ɗaura Ibn Taimiyya. Iza ne tsaya ne magana kan ɗaurin nan, domin za ka ga da yawa daga cikin yan ƙanƙananan ustazai sha'awa a kama su suke yi, sha'awa suke yi. Mu da aka kama mu aka ɗaure mu, mu mun san me ke wajen. Ka fahimci wannan da kyau ko? Ko mun san illan wannan abin, ko mun san amfanin shi, ko da ko na minti 30 aka rufe ka. An gane wannan da kyau ko? Dan ba abin alfahari ba ne. Inda abin alfahari ne, da an kulla manzan Allah ai. Ba ɗaure shi ba an dai ta attempt. Ka bar su a kan su ta me, su ta attempt ɗin ai ta yin a haka, amma kar ka ja abin da sai ya kai ka zuwa ga wannan matsalar. Shi sa annabi yake cewa la tatamannu liqa al aduwi, kar kai gurin wake dole sai kun yi karo da makiya. Was'alullah al afiya, ka roki Allah zaman lafiya. Ila ba mamaki sanda aka ɗaure ka na kwana ɗaya, akwai kalmomin da za ka faɗa al'umma 1000 su amfana. An gane? Sai ka je aka tsare ka a can wajen. Me amfanin tsare ka da aka yi? In ya zama dole ne a tsare ka, wannan dole ne. Yanzu ga Mala Albani, sharri ne kawai gwamnati ta shirya, babu hujja, suka kama suka tsare shi. Wannan kuma sai an je gaban Allah za a ci gaba da kes ɗin, don ba gamawa aka yi ba, an tsaya ne, sai an je can za a yi. An gane wannan? Ba su da dalili, ba su da hujja. Don irin wannan abin ya zama dole, babu dalili, babu hujja, an kama ka an tsare ka a wannan yanayin, to falillahi alhamd. Kamar yadda suka yi magiyar Argungun ne, aka kama shi ka ɗaure shi haka siddan mutlaqan. Malamai da daman gaske an masa haka. To da wannan matsalan za ka yi mamaki, ya rantsuwan saki. Bar ku jita. A zamanin Ibn Taimiyya ne wata fitina ta taso masu. Mutum in yana son ba zai yi wani abu ba, sai ce wallahi in yi kaza matan shi ta saku. Ko in zai yi abu yana son ya ƙarfafa ma girman abin don ya nuna ma mahimmancin zai yi, sai ce in bai yi kazan ba to ko matan shi ta saku. Ibn Taimiyya sai ba su fatawa da cewa ko ka yi abin ko ba ka yi ba, matanka ba ta saku ba. Abin da ke kanka shine za ka yi kafara ne na rantsuwa kawai. To wannan abin ya ɓata wa malaman zamanin rai. Suka ce Ibn Taimiyya yana mai da mata gidajen aure suna zaman zina bayan an sake su, bayan saki ya tabbata da rantsuwa. Kun gane matsalan ku? Bayan da ba a yi Ibn Taimiyya ya daina ba da wannan fatawar ba, bai daina ba. Aka yi ta fitina, aka yi ta rigima, aka yi ta ɗauki ba daɗi. An fahimta?
Haka aka yi ta wannan abu. Kuma ka san matsala ɗaya, idan hukuma ta sake ta shiga harkan malanta, matsala take haifarwa mai girman gaske. Yau da wannan matsalan da ta taso na saki uku a kalma ɗaya, wannan matsalan na rantsuwa dangane da al'amarin mai saki, in hukuma ba ta shiga ba, ƙarshen ta ma munan ba za mu ji labarinta ba. In ma za mu ji labari, to za mu ji labari ne kawai ga wanda ya zurfafa bincike cikin ilimi ko tarihi. Amma sai zama matsalan an ɗaga su an tallata ta, girman hukuma girman tallata matsalan da za ta yi. Yanzu matsalan cin doki da aka fara yi a Sokoto, banda hukuma ta shiga ta kama su Bello ya bi ta ɗaure ba cas ba as. Kun gane? Wallahi da wani garin ma ba a da labari. An gane? Matsalan sallan Juma'a ƙarfe 9, banda hukuma ta shiga cikin rigiman a nan Zaria, da kila ma ba a da labarinta. Sai da kawai ustazai su ta yawo, an yi ko ba a yi ba, a yi ta jita-jita da matsalar. Sai in an ji kasa ɗin Malam Albani, saboda shi shahararre ne, karɓaɓɓe ne, amintaccen malami ne a ko'ina, to sai ya zama labarin ya kai. Amma suna shiga kawai sai matsalan sai ta sama. Hakan matsalan khalqul Qur'an, shigan hukuma ciki ya haifar da matsala ai. Aka wahalar da Ahmad dan Hanbala haka siddan. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To haka ita ma wannan matsalar. Hukuma ne ta shiga, malaman fada ba su da hujja, Ibn Taimiyya ya zauna ya ƙure su, ba su da abun faɗa, kawai shine sai suka mai da harkan ta zama ta faɗa. Shine ja kama Ibn Taimiyya ka ɗaure shi wasu watanni. Allah ya taimake mu. Mala ya ce wa ala kullin fa inna mas'alata talaqati thalas inna ma kanat mas'alatin fiqhiyya. Kun ga matsalan saki uku a kalma ɗaya, to matsalan fiqihu ce khalisa, tsantsa fiqihu ne. Me kai ga aka mai da matsalan fiqihu matsalan rigima? An gano wannan? Me kai matsalan fiqihu? Matsalan sallan Juma'a ƙarfe 9, matsalan meye? Matsalan fiqihu ne. Me ja aka mai da matsalan ta zama matsalan rigima? Me yasa aka zo ake musun Alkur'ani da hadisi a Kaduna, 'yan ƙalaƙato, kuma su hukumomi ba su yi magana ba? Ita wannan matsalan, matsalan me? Matsalan aƙida ne. Me yasa ake zagin sahabbai da matan Annabi, hukuma ta shiru ba ta ce komi ba? Wannan matsalan, matsalan me? Aƙida ne. Ya sufaye suke cewa Barhama Allah ne, hukuma ba ta ce komi ba? Wannan matsalan menene? Matsalan aƙida ce. Sai matsalan fikihu. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Wannan shine fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Maganar da aka ce musu ba shi suke yi ba, sai su kuma suna yin wani abin da ba a sa su ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Shi yasa malam da ya kawo wannan fatawa na magabata har yi aiki da ita, har mu koma ga Allah lami ta kare ta, sai an kawo mana dalilai da suka tabbata. Amma har ba wani dalilin da ya tabbata, kawai cewa ake za a mana amfani da ƙarfin iko kamar yadda aka yi magabata. Allah ya taimake mu. Mala ya ce taktasu bi hayatar rajuli almanzaliya, wanda al'amarin saki ya shafi wani mutum ɗaya ne na harkan zamantakewan cikin gidan shi, bai shafi duk mutanen unguwa ba ma. Misali, mutum ne ya saki matan shi saki uku a kalma ɗaya. To ai wannan matsala ne shi da matan abin ya shafa, harka ne na cikin gida, ya shafi zaman lafiyan gari ne, ya shafi al'umma ne, to sai me? To amma hukuma ta zo ta shiga, ta yi abin da ta ga dama. Misalin wannan shine mutum ne ya je sallan Juma'a da ƙarfe 9. Dan Allah, wannan matsalan ina ruwanka? In ma ya ce ya daina sallan Juma'a, ina ruwanka? Ya ce ba ma zai ƙara sallan Juma'an ba, ina ruwanka? Kai custodian sallah ne? Kai uban gidan sallah ne? Ina ruwanka? In ya ce ba zan ƙara sallah ba duka ma, ba ma na Juma'an ba, ya fasa ba zai yi ba, wani doka ne a tsarin mulki ya ce a hukunta shi?
In ya ce ma ya bar musuluncin ya koma Kirista, kana da bakin magana a matsayinka na shugaba? Kana da dokan da ta kafa ka da ta ce shi ɗin na hukunta shi a dokanka? Ina mamakin wannan ƙarfin hali na mutane wallahi. An fahimci wannan da kyau ko? In ya ce ba zai yi ba, ina ruwanka? Sai ka jira in ya je wannan sallan ya tada hatsaniya, sai ka sa jami'an tsaro su kama su. Amma sun je sun yi hankali kwance, kowa ya kama gaban shi, ba abin da aka yi. Sai wani da yake jin haushin sallan sai zo ya gaya muku ya ce za a ɓata addini. Addinin na gidansu ne? Ya jira aka zo aka rusa katangan gidansu, to sai ya kai ƙara, nan ne aka yi musu ɓanna. Amma addini ina ruwanka? Kai dai kai wa'azi kawai, ka fito fili ka baje koli, ka faɗi abin nan in ba gaskiya ba ne mu gane ba kan gaskiya muke ba, sai mu bari. Ka zo ka ce sallan Juma'a da muka yi ƙarfe 9 ba gaskiya ba ne, saboda ga dalili, ga dalili, ga dalili. In mun ga dama mu ɗauka, in mun ga dama mu sa son zuciya. Wannan kuma sai ran da malakul maut ya zo, ranar za ka gane ka yi daidai koko kana kan son zuciya. Ai kowa san dalili ya san dalili, kowa kama son zuciya ci gaba ya san me, ya san son zuciya ya kama. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya taimake mu. Abin da yasa nake ta haɗa muku da sallan Juma'a ko, ita ce abin da aka yi kwanan na ake ta surutu, surutun rashin dalili. An gano wannan da kyau ko? Allah ya taimake mu. Mala ya ce wa kanat tu'athiru. Ka sa ko lokacin da muka je wa'azi Maiduguri da Mala Albani, aka ce ala gafata malam, wai da gaske ne ka yi sallan Juma'a ƙarfe 10 a Zaria? Ya ce a'a, sharri suka yi mana. Kafin mala ya karasa maganar nan muka ji gaban mu ya faɗin ras. Ya mun yi sallan nan malam ka ce sharri aka yi? Ya ce mu ƙarfe 9 muka yi ba 10 ba. Ma'ana sun mana sharrin ƙarin awa ɗaya. Saboda haka mu ƙarfe 9 muka yi, sharri suka yi mana suka ce ƙarfe 10. Saboda malami ne adibi mai hikima, ba duka ba zagi, bayani filla filla. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Haka da za ka je ka samu kasa ɗin da yi na ana wata ga wata, kalmomi ne ga sunan na ilimi nagartattu, shi yasa aka kasa tuhuman shi akan ko ƙwaya ɗaya, saboda bai ci mutuncin kowa ba. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Sai da ya kawo wannan bayani, ya ce su Zakzaky gwamnati na tsoronsu, su kuma su Zakzaky suna tsoronmu, mu kuma muna tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Kaga tsoron tsoro kenan. In ba Mala Albani ba, wa Allah zai ma irin wannan baiwan tsara magana? Ya ce suna zagin sahabbai saboda gwamnati na tsoron 'yan Shi'a, 'yan Shi'a kuma na tsoron su Albani, su kuma su Albani Allah suke tsoro, ba sa tsoron 'yan Shi'a, ba sa tsoron gwamnati, Allah suke tsoro, kuma ba sa tsokanan gwamnati, ballantana a ce za su fitina da gwamnati. Da mawaƙi da mu tsokanan gwamnati ma laifi ne. Wala naral huruja alal a'imma, ba mu ganin halaccin yi ma shugabanni tawaye, wa in jaru, ko sun yi zalunci. Ami ta masu fatan alheri. Allah ya taimake mu. Shi yasa mutane suna ganin muna magana akan halin da ake ciki na yau na rashin kuɗi, a ba gwamnatoci uzuri, a yi kaza, su sun ɗauka siyasa muke. Muna yin aƙidanmu ne, dole ne mu wannan. Yanzu gwamnatin mai rusuwa ba ta uzuri, eh, saboda mai saboda aƙidanmu ne na salafiya. Ba ruwanmu da bambancin siyasanka, ba ruwanmu. Yanzu gwamnatin Buhari, a dole ne a ba ta uzuri wannan. Ai ta haƙƙi ya laili ma za mu yi mai ta roƙon Allah don ta yi nasara. Ai mun gane, don baba Allah ya ba shi lafiya da tsawon kwana mai amfani. Mun gane wannan da kyau ko? Domin Najeriya ta mora. Haka za mu ta wannan laila nahar. In an kira sallah ka daga hannu sai kai adda ka sa gwamnati a ciki. Yadda manyan malamai su Bin Ba, su Sudaisi, su Shuraim, su waye a harami suke ma gwamnatocinsu addu'a. Ai ta wannan gwamnatin dole a mata addu'a. Ai iri ɗaya ne da waɗancan, ai masu adalci ne waɗancan, waɗannan ma masu adalci ne. Ai in sun kauce ne kawai sai mu jawo manya-manyan su li'e lafi, mu ja ta bayyada. Mun gane wannan da kyau ko? Shi kenan zai ga Allah ya sauko da mutum. Kai, an buga mana ta bayyada a garin nan sai sama muke ta yi.
Kai, Allah ka shirya da mu. Dan biɗa ai dan corruption kenan. Ai kamata ya ce EFCC ta fitar da wani department na kama 'yan biɗa kawai. Wai ta badiya ne za a buga ta, a karanta da bayan hannu a buga. Wai saboda ɗan izala ya mutu. Ai ɗan izala maganin shi sai dai Allah, amma ai ba kai ba wallahi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala yake cewa wa kanat tu'athiru ala hayatin usratin wahida. Matsalan saki uku a kalma ɗaya tana tasiri ne akan rayuwar family ƙwaya ɗaya gyal, amma dan Allah jiyan da hukuma ta shahara ta. Walakin al-mas'alata thaniya allati khalafa fiha al-madahib al-arba'a, matsala na biyu da Ibn Taymiyya ya ɗauko da ta saba ma mazhabobi huɗu, wal mazhab al mashhur, kuma ma ta saba ma shahararren mazhabi a wancan lokaci, wallati kana ya ta'adda, allati kana ya ta'adda ta'athiruha ila al mu'amalat was siyasa, wanda ita wannan matsalan ta kai tana tasiri hatta ga dukkanin mu'amaloli na wancan lokaci da kuma siyasa wa alaƙati daula. Kuma ita matsalan tana da alaƙa da matsala na me? Na gwamnati, warra'iyya, da kuma talakawan da ake shugabanta. Ana fahimtar wannan? Gwamnati ta shiga matsalan da ke da alaƙa da family ƙwaya ɗaya gyal, ta mai da abin ya zama fitina da gangar. Ta ina ga matsalan da ya shafi me? Abin da yake da alaƙa da mu'amalan dukkanin al'umman ƙasa da siyasansu da alaƙan daula da talakawan da ake shugabanta. Wata matsala ne. Mala ya ce matsalatul halafi bi talaq, ita ce matsalar rantsuwan saki. Wanda ya ce to me alaƙan gwamnati da wannan? A in gano kai mu baya a za a ce ka rantsi, in har ka warware wannan mubaya'a matanka ta saku. Kaga gwamnati na da alaƙa da ita, talakawa na da alaƙa da wannan. Gwamnati na ganin Ibn Taimiyya idan ya ce in ka warware ba komai, ka faran azumi za ka yi ko ciyarwa, to za a ga Ibn Taimiyya na taimaka ma talakawa sima hukuma tawaye kenan. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Sima hukuma tawaye, to dole su shigo ciki. Su ko malamai da suka ba da fatawa da wannan, ai an samu matsala da su, domin za su ga Ibn Taimiyya ya kwance masa rawanin su kenan. To ko da ƙarfi ko da yaji za su ƙoƙarin dawo da wannan rawani nasu, ko ana ha maza ha mata. Kuma wannan matsalan damuwa ne. Zamanin su Imam Malik ai an yi ta, lokacin da aka kafa masu Imam Malik wani takadarin gwamna a Madina, zagin Kur'ani yake, yana yin abubuwa iri-iri na rashin kunya. Ai ran mun yi bayanin shi nan ko? Shine yana karatun Alkur'ani ko yana tasaffo, ka sa ko da su murka mu Qur'ani haka ana dan dudduba ko, kawai yana buɗe Qur'ani sai ya karanto aya da take cewa wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Wai sun buɗo duk wani makangari mai tsaurin kai ya shiga uku. Wai sai mai da abin arashi gare shi. Waye buɗo ba shi ba? To shi kuma ya san shi makangari ne mai tsaurin kai. Shi ne ce a'a, a tawa'idu kullu jabbarin anid, yanzu kai Ƙur'ani kana narkon alkawarin azaba ga duk wani makangari mai tsaurin kai, to fa ha ana zaka jabbarun anid. To kai ka haɗu da makangari mai tsaurin kai. Sai kama Alkur'ani ya yanka, ya gutsutsura shi gutsu gutsu ya zubar. Ya ce iza ma ji ita rabbaka yawma hasharin, idan aka tashi kiyama ka tafi wajen Ubangijinka kai Ƙur'ani, faƙon rabbi mazzaqanil walidu, kai ƙara ka ce walidu ya yaga ni. Imam Malik ya ce ma jama'a wannan shegantaka ba za mu ɗauke ta ba, saboda haka kada wanda ya je mu baya a rabu da shi. Aka ce kai Imam Malik, kai ne za ka yi ma gwamnati tawaye? Sai aka ce to kowa ya zo yi mu baya'a. Duk gari aka sa su dole da 'yan sanda suka je fada suka yi mubaya'a. Ana dawa sai Imam Malik ya ce kowa ya je warware mubaya'an nashi. A sai aka koma ga ce masarki ai Imam Malik ya sa kowa ma ya warware mubaya'a, A bayan da ya yi mubaya'ar, to shine sai aka ƙara dawo da jama'an gari gaba ɗaya fada, aka ce kowa ya zo ya sake mubaya'a kuma ya rantsuwa cewa in ya warware mubaya'a bayan yinta, to kuma matan shi ta saku. Mutanen gari suka sake mubaya'a a bisa wannan sharaɗi da rantsuwan cewa duk wanda ya koma daga baya warware mubaya'a, matan shi ta saku. Da suka yi wannan suka dawo, sai Imam Malik ya ce ba kome, ku je ku yi kafarar rantsuwa, matanku ba ta sako ba, ku tafi. Suka je suka warware mubaya'a kuma. To shine gwamnati ta sa aka kamo Imam Malik, aka yi mai dukan tsiya. Shine ya zo sallah wata rana sai aga ya saki hannu. Sai aka tambayi, ala gafarta malam, kai ne fake karantar da cewa sunnan annabawan Allah ne baki ɗaya rungume hannu a wajen sallah, to kuma ya aka yi kai yau za ka zo kana sallah kuma ka saki hannunka? Sai ce kun manta sarki ya bige ni, hannuna ya kage, hannuna ya tsami, ai ban iya ɗaga hannun ne saboda duka da aka yi ma a fada. To ya babu laifi kai ma wata na Ustaz in ka je kai aya, kai hadisi, ka kura malaman fada, ba mamaki su jibge ka. Sai dai yanzu wannan zamanin an riga an waye, ka dai daga ido ka kalli kowanne ka gane unguwansu. Duk wanda ya sake da ke ka kawai shikenan, almajiranka su kwanta kwanta su shema mutum da gora shi ma. Ba wani dalilin da wani katon banza zai da ke ka, kuma ba sa shi aka yi ba. Wanda zai da ke ka ya ci banza shine ɗan sanda. Shi kuma dama akwai hadisinsu, simfani min ahalin nari lam arahuma, mutum biyu sun fi bi na al'umma na 'yan wuta ne, ya ce ban gansu ba. Mutanen da ke yawo da bulala suna dukan mutane ba cas ba as, wai ana tuhumanka, da kuma matan da ke fita kansa a me a buɗe. Abu Huraira ya ruwaito hadisin, Al'imam Ahmad da Muslim suka fitar da shi. Magana ya ƙare. Su kuma ga nasu, in ba a rama maka a nan ba, a rama maka a lahira. Amma dogari da ya bige ka ko wannan, ka tare kafiri kawai ka make shi kawai, shikenan, gobe ya ƙara. In ya ce ai mai rawani ya sa me ke kanka, kai ba rauni ne a kanka ba, kana malami a bige ka. A wancan zamanin ne yake wannan kama kare nan, ba wanda zai da ke ga ƙyale shi. In har ya ɗauki doka a hannun shi, dogari hukuma ne, hukuma ne. Ko wani shekartaka da ake ma 'yan Karota na Kano, waɗan Karota ne zo checking point a kan mashin, sai ya ƙi sauka, ya ƙi ya sauka a kan mashin fa. Ƙa'idan in ga zo checking point, me ya kamata ka yi? Ka sauka gungura. Sai ga shi yana da mai kaki. Soja ce, "Kai, zo nan, hey, come here." Ya zo, sai masu yare irin na sojoji, irin na masu kaki, wai shi ma menene? Sai ce mashi, "Which cop? Wane ne kai daga cikin waɗannan?" Sai ce, "Karota." Ce ya ke tsallan kwado, ya ce Karota ya ba hukuma ba ne. Mun gano nan da kyau ku irin wannan shegantakan. To yanzu ba gar ɗan agaji ya bige ka ba, da dogari ya bige ka, dogarin banza, dogarin wofi. An gano wannan da kyau ku. Ai ni ba zan ƙara girmama dogari ba har abada, cin da suka zagi Malam Albani, har abada ba su da mutunci a idona. Ka daina ɓata ma kanka lokaci. Sun zagi Malam Albani ne a gabana. An fahimci wannan da kyau ku. Sun ce mai ɗan izalan gaugawa. Mun gano, a gaishe ka ɗan izalan gaugawa. Wai shi izalan nashi ta mece ce? Da gaugawa ce. Ko muka fito fada suka saje mai takalmi. Allah ya sa mu dace. Ba da mu aka je ba? Ai da mu aka ce. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Dan ka ce ba haka ba ne, su waye a wajen? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Amma su ma yanzu an ce sun daina dukan mutane, sun daina. Amma duk wanda ya bige ni, ni na rantse da Alkur'ani ba zan yafe ba. In ga na ƙyale ka, to na ga kai tsoho ne kuma, amma zan sa a ja maka kunni, idan ka ƙara za ka sani.
Don wallahi ba za ka bige na haka siddan wai ina kallon kalla kadan ka tafi firi ba. Allah ba ka isa ba. Allah sai na rama. Kuma ba ni ne zan rama da kaiwa, sawa zan yi a rama. Allah shi taimake mu. Ke za wai ƙato zai zo ya tsaya, wai wani limami ne ya aiko shi, wai kai mai rashin kunya, wai ya bige ka, wai shi kenan, wai kuma ya tafi, wai ka riga ganin shi yana yawo a gari a kan mashin. Gora za ka nemo ka sauko shi ƙasa. Haka yake yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ya sa mu dace. Kai ma ba sai ka zama liman ba, ba kawai zuwa za ka ji ka ɗan tattaro su mutane ka yi wata ƴar ƙaramin darar, kai ma ka zama liman ba, kai ma ka ba da hukunci a kai shi. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa kad kana al-halifu bi talaqi aman bainan nas fi zalikal hini. Kun ji ko? Mala ya ce rantsuwa dangane da al'amarin saki ya zama ruwan dare a wancan lokacin. Iz kanu yastaniduna ila al-halafi bi talaqi, suna dogaro ga rantsuwan da suka yi na sake, litta'kidi ala kalamin, saboda ƙarfafa maganan da suka yi na za su yi ko ba za su yi ba, na ɗaukan alkawari ko abin da ya kama da haka. Au mala ya ce au ibda'i azmin, ko su bayyana muku cewa su fa da gaske suke yi, au sidiqin min gaira taraddudin, ko kuma suna son su tabbatar da abin da suke fa gaskiya ne, babu taraddudi, sai su rantsuwa sai su haɗa shi da saki. Mala ya ce wala tukal wala takallufin, kuma abin da yake ba takallufi ba, sai su ɗaura ma kan sai su rantsuwa a kan shi. Fa masalan kanu ya ƙolona, misali a wancan lokaci suna cewa alayya talaqu la af'alanna kaza, cewa wallahi zai kaza, in ko bai kaza ba to amaryan shi ta saku. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ya aikata kaza, in ko kazan nan bai yi ba to matan shi ta saku. Ko ya ce alayya talaq la'amta ne anna an kaza, ya ce wallahi ba zai yi kaza ba, in ko ya wannan abu kazan to ko matan shi ta saku. Ko ya ce alayya talaq la taf'alanna kaza, cewa wallahi sai ka yi kaza, in ba kai kaza ba, wai zai ce wai shi matan shi ta saku. Kaji sakarai. Kun gano wannan da kyau ku? Sai ce alayya talaq ishtaraitu ha bi kaza. Kana sai da kayanka ne ba, sai zo ce fensirin nan wallahi na siye shi ₦50, in ba haka ba matan shi ta saku. Daga ce to shikenan, cin da ka siya haka, wai yana gudun kan aure ya mutu, shi kuma ₦80 ya saro shi, kaga ba riba sai me? Sai faɗuwa. Shikenan sai ya cuce ka a haka. A in ni ne baka isa ba, billahi sai dai ta saku. A je kai ga yan mata da yawa, ka je ka auri wata, ko kuma in ta gama idda ka dawo da ita, in bata gama idda ba ka dawo da ita, in kuma ta gama ka je ka shiga cikin wa? Cikin manema. Amma dai baka isa ba. An fahimci wannan da kyau ko? To kun ji salon shegantakan da suke a wancan lokacin. Fakana Ibn Taymiyyah yara anna haza uslubun min alqasami. Ibn Taymiyyah yana ganin wannan uslubin abin da suke yi nau'i ne na rantsuwa kawai, aw ta'kidi wal yaqin, ko kuma al'amarin ƙarfafa rantsuwan da samar da yaqini, min gairi an yuridu bi talaq fi ayyi halin. Yana ganin ai ba nufin sakin suka yi ba, nufinsu shine su ƙarfafi wancan maganan da suke rantsuwa a kanta. Kun gano wannan da kyau ku? Ba wai suna nufin sakin ne da gaske sakin suka nufa da gaske ba. To shine sai mala yake cewa walizalika fa inna haza nau'un min alqasami. To ko wannan nau'i ne daga cikin nau'uka na rantsuwa. Walakinahu yanfudu alaihi ahkamu talaq min ajal i'tibarihim dhalika talaq bit ta'liqi. Mala ya ce za a iya ɗaukan wannan a matsayin saki in ya zama sun rataye abin da shi, amma asali suna rataye sakin da menene? Ƙarfafa wancan rantsuwan, ba sakin suke nufi ba. Wallahi zan zo karatu yau, in ban zo ba kaza da kaza. To ai karatun suke ƙarfafa da rantsuwa, wancan da zama togaciya. An gane wannan da kyau ko?
Za mu zo mu bayanin abin da mala yake nufi da cewa suna yin rantsuwan ne don wannan ba don wancan ba. An gane wannan da kyau ko? To sai mala yake cewa zalika ma yusabbibu kharabu mi'atin min al-usra. Wannan ya sabbaba rushewan zamantakewan aure ɗaruruwa. Wal biyutat, gidaje sun watse sakamakon wannan. Wattirabul habli fi hayatil manzaliya, sannan kuma an samu ibtirab, matsaloli iri-iri na ciki ya zube, an samu matsala na tashin hankali a rayuwar zamantakewan gida da matsaloli iri-iri sun ta tasowa akan wannan matsalan. Yanzu kaga matsalan gida an samu matsala ko kamata ya hukuma ta shigo sai ta mara ma Ibn Taimiyya baya cewa abin da ya daidai ne domin yana gyara zamantakewan gidan mai aure. Amma a can saki uku a kalma ɗaya sun zo sun ce yana ɓata al'amarin zamantakewan gidan aure, nan kuma yana gyara, sun ki shigowa. Kun ga fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Mala ya ce wa qad udkhilat fi sighati tam'a fi sigatil bai'a kalimatu talaq. Mala ya ce a cikin al'amarin ciniki da mubaya'a a wancan lokaci sai da aka shigar da kalman saki a ciki. Mala ya ce litathbital bai'a, saboda a tabbatar da mubaya'a wata akidiha da kuma ƙarfafa ta munzu ahadul Hajjaji bin Yusuf, tun daga zamanin Hajjaji bin Yusuf Sakafi. Saboda Hajjaji kowa ba zai ma Hajjaji mubaya'a ba, saboda kowa ya san shaidani ne. To dole ne ka zo kai mubaya'a ko kaki ko kaso. In ka cije cewa baka yadda ba, to sai a ce zo ka rantse cewa in ka warware bayan a bayan ido matanka ta saku. Kun gano wannan da kyau ku? To wannan abin ne aka yi ta gada, aka yi ta gada, aka yi ta gada har zuwa waɗannan zamanna da su Ibn Taimiyya suka tsayo suka ce ba daidai ba ne. Malai ce hatta inna hazil kalimat sarat kalka juz'in lil bai'a, har sai da wannan kalma na in ka warware saki ya tabbata suka mai da shi kamar yanki ne na mubaya'a ma. An gane? Mala ya ce wa zalika ka an ya ƙul, shine kamar mutum ya ce lau annani kharajtu an bai'ati fulan. Sai a ce in ka yi tawaye game da mubaya'an wane fa zaujati taliqun, sai mu ce to matan shi ta saku in dai har ka bar wannan. To kun ga inda gwamnati da talakawa suka shigo nan. Yanzu akwai gwamnatin da zai yadda a warware wannan? Misalin wannan, ba an zo zaɓe ana cewa ana ba ku kuɗi kuna yin zaɓe ba? Eh, to misali sai a ce ga ₦2,000, ka je ka zaɓi Jonathan. In ko baka zaɓi Jonathan ba, ka rantse cewa matanka ta saku. Kun gane ma'anan? Kun gane bayanin? Sai mutum ansa 2,000 ya ce wallahi zai zaɓi Jonathan, in ko bai zaɓe shi ba to matan shi ta saku. Kaga malaman da ke tare da 'yan siyasa ko hikima ma ba su da shi, don ba su ba su wannan a hannunsu ba. Dan kaga da sun ba su wannan a hannunsu, ƙarshen ta da kuɗinsu bai tafi a banza ba ko? An baka sai ka ce ka rantse za ka zaɓa, sai ka ansa kuɗin, sai ka zo ka same mu, mu kuma sai mu ce je ka ci kuɗinka hani an mari'a, ko matanka ba ta saku ba. Domin muna bin bata wannan na Ibn Taimiyya ce. Mala ya ce ta'ammala Ibn Taimiyya fi hazil mas'ala. Ibn Taimiyya sai ya lura da wannan mas'ala da kyau. Wa ba da yufti bi anna haza nau'un min al-halafi, sai koma yana ba da fatawan cewa ai wannan nau'i ne na rantsuwa. Wa annal qa'il ya hanusu, ya ce wanda ya faɗi wannan zai yi kafara ne idza khalafa qawlahu, in ya saba ma wancan magana nashi, wa amila khilafahu, ya aiki sabanin abin da ya rantsuwa, ba komai a kan shi sai me? Sai rantsuwa, sai a kafara kawai, matan shi bata sako ba. Wa talzumu alaihi kafaratul yamini, kawai zai kafarar rantsuwa ne min gairi an yaqa talaq, ba tare da saki ya tabbata kan shi ba, ba wani abu kawai.
Ibn Taymiyya ya ba da wannan fatawan a haka. To kaga kenan sarakuna za su ce Ibn Taymiyya yana ba da fatawan a yi masa tawaye kenan. Dama akwai da yawa sun yi mubaya'an ba don suna son su yi mubaya'an ba ne. To kuma yanzu gashi an zo da sabuwar fatawa, ana cewa in har misali kaga daman warwarewa, za ka warware wancan rantsuwan, ba wani rantsuwa ba ne na gari, za ka iya ka da wancan rantsuwa naka ba tare da wani matsala ba. To kaga gwamnati dole ta shigo wannan harkan. An gane wannan da kyau ku? To mala ya ce walaita anna Ibn Taymiyya qaddama aqwala ba'd min al-a'immat al-arba'a wa ashabihim. Mala ya ce walaita anna Ibn Taymiyya, duk da Ibn Taymiyya ya gabatar da maganganu na limamai guda huɗu da kuma almajiransu. Allah jama'a, ku koma baya. Ibn Taymiyya a baya ba an ce ya saba ma fatoyin malamai huɗu ba ne, aka kama shi aka daure? To yanzu akan wannan matsalan gashi ya kawo fatoyin malamai huɗu. To ya kuma ba ɗauka ba kuma aka yi faɗa da shi har aka kama shi kuma aka ɗaure shi? Inda za a gane matsala ce kawai ta son zuciya. Shi kuma mai bin son zuciya, daga ran da Allah maɗaukin sarki mai kwanta-kwanta ko za ka neme shi za ka rasa ne. Yanzu an tambaye ka sunan waɗannan sarakunan da malaman da suke mai Ibn Taimiyya wannan ha'incin, ya sunansu? Allah ma bai bari a san su ba, tsawon zamani ma an manta da su, ballantana a kira su ma a yi masa addu'a akan abin da suke cewa Allah ya ji kansu, duk babu. Shi sa kar ka yadda ha'inci ya faro ya taso daga aikinka ko magananka ya taba addinin Allah. In wannan ya faru, na rantse da Allah ba za a gama da duniyan nan lafiya ba. An gano wannan da kyau ko? Me ka burge wasu wawaye, ka je lahira an sa ka a wuta. Eh, me amfanin wannan? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala yake cewa lita'ayyidi fatawahu, Ibn Taymiyya ya kawo maganganun waɗannan limamai guda huɗu ne domin ya ƙarfafi wannan fatawa nashi. Mala ya ce raji kitabu Ibn Taymiyya, ka duba wani littafi mai suna Ibn Taymiyya da Sheikh Muhammad Abi Zuhra, na Sheikh Muhammad Abu Zuhra, bahasu halafi bitalaq, a ƙarƙashin bayanin da malamin ya kawo a kan rantsuwa a kan saki, a shafi na 436 zuwa shafi na 437, malami ya kawo waɗannan bayanan cewa Ibn Taimiyya sai da ya kawo fatuwoyi na dukkanin malaman. To a wancan littafin an kawo ne, to amma nan ai ba tattauna matsalan fiƙihun muke yi ba, shine malam ya ɗan kauce mata. Amma a babin saki, da izinin Allah, in mu zo sai mun tattauna wannan qadiyar. Mala ya ce walakin al-haqiqa anna hazil fatwa, a haƙiƙanin gaskiya ita wannan fatwa, inna ma kanat tu'arid al-qawl al-mashhur, ta yi karo da shahararriyar magana, wal mufti bihi li hadhil madahib, da kuma irin fatoyin da waɗannan mazhabobi suka ɗauka suke fatawa da su. Wa kana yabdu zalika ta haƙiƙan jadidan, sai ya zama kamar Ibn Taimiyya ya zo ya ta haƙiƙin waɗannan matsaloli ne na waɗancan mazhabobi wanda yake gyara akan abin da suke faɗi, wajtihadan sarihan, kuma ijtihadi ne ƙarara a fili Ibn Taimiyya ya zo yayi. Walizalika fa innaha atharat tiraban amman, amma wannan fatawa na Ibn Taimiyya sai ta haifar da karo da matsaloli gaba ɗaya a garin. Wara al'ulama wal qudati an yamna'uhu an hazil fatwa. To a lokacin manya-manyan malamai da alƙalai sai su ga ya kamata hana Ibn Taimiyya wancan fatawa, likai la yashtadda dirab, saboda kada ya haifar da karo da matsaloli a gari. Ya ƙulu Ibn Kathirin dimna ahadas am, Ibn Kasirin Dimashki da ya zo yana bayani akan matsalolin da suka faru a shekara ta 718 a cikin Albidayatu wan Nihaya yake cewa wa fi yawmil khamis, a ranar Alhamis, muntasif Rabi'in al-awwal, a 15 ga watan Rabi'in al'awwal, ijtama qadil qudat Shamsuddin ibn Muslim بالشيخ الإمام العلامة تقي الدين ابن تيمية. Shugaban alkalai gaba ɗaya ya kira Ibn Taimiyya suka tattauna. Wa shara alaihi fi tarkil ifta'i fi mas'alatil halafi bi talaq, ya ba shi shawara da cewa ita wannan matsalan da ya ɗauko yake ba da fatawa akan cewa idan mutum ya rantsuwan saki matan shi bata saku ba, to yana ba shawara ya janye wannan fatawar. Faqabila Sheikh nasihatahu, Ibn Taymiyya ya ansa nasihan shi, wa ajaba ila ma ashara bihi ri'ayatan li khatirihi, ya yadda da shawaran da ya bashi saboda ya kwantar da hankalin wannan alkali, wa khawatir jama'atul muftin, da kuma zuciyar masu ba da fatawa na gwamnati, domin hankalinsu ya tashi, don ya natsar da su sai ce ya yadda zai daina fatawan, ba wai kuma zai zo ya ba da jawabi ne cikin jama'a cewa ya yi kuskure ba, amma zai bari. An gane wannan da kyau ku? Sai ce ya yadda. Ana nan kun ga yanzu an yi wannan maganan ta wuce ko? Summa waradal baridu fi mustahillil Jimadal ula. A'a, sai ga ɗan saƙon gwamnati da wasiƙa na gwamnati tun daga Masar, an ba mai yawon raba wasiƙu, ya sunan shi? Ya sunan mai yawon raba wasiƙu? An kawo mai wasiƙu post office, ba ko wanda ake bashi yake yawo yana raba mutane gida-gida ba? Ya sunan shi? A san kira mai sanar da wani abu ne. Kai ba washin ina ne? Hala ba Kano ne ko? Allah ya kiyaye. Eh, ba zazzagi? Uzu billahi, mun samu matsala. Ya sunan mai raba wasiƙa? Eh, magatakarda. Ka san me ma'anar magatakarda? Ya sunan magatakarda da turanci? Ya sunan mai raba wasiƙu? A masallacin nan akwai 'yan boko manya-manya. Shi mai raba wasiƙa bai da suna? Tawaka mene? To ya sunan shi da Hausa? Ina da postman. To ya sunan shi da Hausa? A? Wannan shi ne dabara kenan. To sai ga mai raba wasiƙu, amma shi wannan maga takaddan sarki ne. A cikin 1 ga watan Jimadal Ula sai ga shi bikitabin mina sultan, takarda daga sarki, fihi man Ibn Taymiyya Taqiyuddin min al-ifta'i fi mas'al al-halif bi talaq, cewa gwamnati ta soke wannan fatawan, kar ya ƙara yin ta. Wani aqada bi zalika majlisin, kuma an shirya an kira shi taro ma. Mun gano wannan da kyau ko? To wannan bayani jama'a ga lokaci ya ƙure, za mu so a ɗan tattauna ta aji. An gano wannan da kyau ko? Yanzu can ga wani alƙali ya yi ya ba Ibn Taimiyya shawara, har ya ɗauke shawara, to kuma ga wasiƙa daga sarki. To za mu ji inda matsalan ta samu asali. An gane, yanzu an ba shawara ya ɗauka, amma yanzu za a amfani da ƙarfin iko a kan ilimi, to ba zai yiwu ba. An gane, don shi addini wani abu ne wanda aka yi imani da shi da zuciya, ka yadda ka mutu akan aƙidanka, akan addininka. Amma wani al'amari na duniya ko wanda ya sai mutu akan wannan? Eh, yanzu ana zuwa ana kashe mutane a masallatai da waye, sun daina zuwa masallaci? Wani wa fata yake a kashe shi. Amma yanzu a ce ka je taron siyasa an kashe ka, kun ƙara zuwa an kashe wani, zai je? Da ya san ƙaryar banza ce, ƙaryar wofi kawai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Jama'a, za mu saurara a nan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.